Illar da ƙungiyoyin ta'addanci suka yi wa yankin arewacin Najeriya, kama daga kan ƙungiyar Boko Haram, ISWAP da kuma 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda. Kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. 'Yan bindiga sun yi wa arewacin Najeriya mummunar illar da sai dai addu'a da fatan Ubangiji Allah ya sa cikin lokacin da ba a tsammata ba za a dawo da tattalin arziki da kuma sauran abubuwan da aka rasa a yankin arewacin Najeriya. Tunda yanzu dai an illata harkar noma a wasu yankunan, ba a bari a yi noma saboda ƙamarin da ta'addanci ya yi. Wasu yankunan ma sai an biya musu haraji kafin ka fara noman, wasu yankunan za ka biya haraji kafin ka girba amfanin gonarka. Harkar sufuri kuwa, harkar tafiye-tafiye ana ɗarɗar, saboda yanzu a iya tsare matafiya a kwashe su a kai su dokar daji, a buƙaci sai an biya wasu miliyoyin kuɗaɗe kafin a sako su. Daga gefe guda kuma harkar ilimi, akan zuwa makaranta guda a kwashe ɗalibai, wani sa'in har da malamai, a tafi da su dokar daji, su ma a buƙaci sai an biya kuɗi kafin a sako su. Haka dai abubuwan da ke faruwa kenan a yankin arewacin Najeriya, duk da dai a 'yan kwanakin baya rundunar sojojin ta lashe takobin kawo ƙarshe da kuma kashe jagorori da kuma mambobin ƙungiyoyin ta'addanci, kamar yadda ta hallaka shugaban ƙungiyar ta'addancin nan wato Halilu Sububu, wanda mai gida ne ga shahararren ɗan bindiga Bello Turji. Daga baya ta kashe wasu kwamandoji tare da mabiyansu na da ke gudanar da ta'addanci a faɗin yankin arewacin Najeriya. Ta lashe takobin ganin ta kawo ƙarshen shi kanshi Bello Turji, mutumin da ya addabi yankunan Zamfara da Katsina da wasu yankuna da ke da alaƙa ko kuma da ke yankin arewacin Najeriya. Jama'a, wani fata za ku yi wa rundunar sojoji da sauran jami'an tsaro wajen ganin an dage wajen kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya? Kana ku yi mana comment ku faɗi albarkacin bakinku, tun da dai ƙasar mu ce a bar alfaharinmu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.